أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما قبل، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فبداية نرحب بالجميع إلى جامعنا التقوى لاستضافة شيخنا الكريم الشيخ مصطفى إبراهيم المعروف بالعلم زينة الفتى. نسأل الله له التوفيق والسداد. لا بأس. يبدو أني تغيرت الاسم، مع أن اللقب أشهر من اسمي الحقيقي. هذا لا حرج. طيب، نرجع مباشرة إلى لغتنا المحلية لكي يفهم الجميع، وليس كل من حضر طالب علم، حتى لا يقنط بعض الحاضرين إلى هذه الدورة. لذلك اللهجة لهذه الدورة ستكون لهجتنا الهوسية. Allah يبارك في الجميع. To, dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga sarki Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, babu shakka ga mu nan cikin wannan masallaci mai girma tare da babban malaminmu wanda mu duka muka fi saninsa al-ilmu zinatul fata. Kullum muna ga malam akan shasha, ko ba haka ba? To bayan Allah, in yana ga malam ma sai na jikina kuma sai kuma na ce Allahu akbar. Kun san abin da ya sa? Mustaqbiluna mustaqbal shamikh jiddan. Wallahi, future Ahlus Sunna tana da haske. Don duk wanda kaga ya riƙe tutar sunna, samari ne mai ƙarfi, mai lafiya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. To Allah kara musu ƙarfi, Allah kara musu lafiya. Babu shakka bayan Allah, malam zai muna daura cikin wannan littafi Alwala'u wal Bara'u fil Islam li Shaykhina Salih Al-Fawzan ibn Al-Fawzan. Wannan littafi malam zai tafi da mu kwana uku, yau da gobe da jibi insha Allah. Amma kamar da muka alkawari ƙarfe 10 ne, to malam ya sauko wurin 9 da minti 40. Kuma kun san dole a je a sauke malam masauki, a kaka muka dan samu jinkiri kadan insha Allah ta'ala. Sai sa malam ya ce a ba mu duka labari gobe ƙarfe 10 daidai malam ne zai soma. Sai sa ba za mu yi dogon magana ba, za mu bar abin magana zuwa ga malam, malam ya karantar da mu. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkura ma'jura.
الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسقاهم، وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من قواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya hada fuskokinmu a wannan masallaci ta gwagwarmaya mai tarin tarihi da kuma mai tarin albarka, a kuma daidai wannan lokacin a wannan gari ta Kumasi. Muna jaddada ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya mara iyaka. Kasancewan lokaci ya tafi, a takaicen takaicewa, wannan daura ta littafin Alwala'u wal Bara'u fil Islam, insha Allah ta'ala za mu duba ta cikin kwana 3. Allah muke roƙo ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattun Allah ya yafe musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiyanmu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alwala'u wal Bara'u fil Islam na Sheikh Saleh bunu Fauzanul Fauzan, ko ka ce Sheikh Salihu bunu Fauzanil Fauzan. Wato abin da yake faruwa, da kaga sunan littafin an ce fil Islam, naka ne kenan. In ka ce littafi abu kaza a musulunci, to ba ra'ayinka ba ne, ba ka da ra'ayi, dole ka kawo daga Allah, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da ra'ayi tunda kake fil Islam. Ba zai yiwu ba ka kawo ra'ayinka ka ce fil Islam, la abadan. Aka ce ra'ayi kaman kai yake, kowa da nashi kai ba, to kowa da nashi ra'ayi, adadin kai adadin ra'ayi. Duba da haka ba ta ra'ayi ba ne, ta alkitabu was sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Menene alwala wal bara? Ba ma dogon sharhi akan wane ne mai littafi don babu lokaci. Abin da ke cikin littafi kada ya ishe mu. Alwala'u wal bara'u, jibinta da ƙauna shine alwala. Wal bara, nisanta da kuɓuta da kiyayya shine albara. Ka barranta, ka barranta, ba kar ka bukace shi a rayuwarka, shine albara. Alwala'u, ka so, ka kaunaci abun, ka jibinci lamarin abun. Albara'u, ka ki abun, ka barranta, ka yi nisa da shi, shine ma'anan albara'u fil Islam, a musulunci. Kun gane? Mala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudah, wa ba'd. Mukaddima yake, fa innahu ba'da mahabbatillahi wa rasulihi, fa innahu damiru shani kenan. Tabbas lamarin shine, ba'da mahabbatillahi wa rasulihi, bayan kaunan da musulmi zai ma Allah da kuma wanda zai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tajibu, to wajibi ne fa, tana wajaba, mahabbatu awliya illah. Mahabbatu awliya illah, ƙaunar masoyan Allah wajibi ne fil Islam. Ba'da mahabbatillahi wa rasulihi tajibu ala muslim mahabbatu madha? Awliya illah awwalan. Saniyan kuma tajibu mu'adatu a'daihi, ka kiyamaci makiyan Allah. In dai makiyi ne na Allah, to ba kai ba shi. Yin hakan ba zabi aka baka ba, wajibi ne. Kun gane? Dole ne in dai mutum, to ai ba ma Allah ko annabi ba, ni in baka sona zan soka? Ha, ni ma idan baka sona ban soka. Idan baka so mahaifina, zai yi wuya in soka, balle Allahn komai da kowa ka ki kuma in soka. Wallahi ko kana gidanmu, ko kana gidanmu, sanda baka bukatan Allah a rayuwanka, ni ma dan bana bukatan ka a rayuwata. To wannan din wajibi ne.
Sai mala ya ce famin usulil i'tika, famin usuli aqidati, famin usulil aqidatil islamiyya. Usul min usul, la min furu. In an ce maka usul, dole sai da shi. In an ce maka furu, far'u, ba dole ba ne, reshe ne. Amma asul akai za a yi gini. To daga asul na aqidar ta musulunci, annahu yajibu, lalle tabbas yana wajaba ala kulli muslimin, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi. Sanda kace kullu muslim, ba sai kace ba wa muslima, ba ma sai ka kaka ba, kulliyan ta game gaba ɗaya. Ala kulli muslimin, akan kowane musulmi wajibi ne yadinu bi hazihi al-aqida, yadinu bi hazihi al-aqida, yana bautan Allah bisa wannan akidar. Ka bauta ma Allah bisa wannan akidan wajibi ne akan kowane musulmi. Duk gidan da kaga babu ki su kai, amma wajibi ne akan su. Duk wanda kaga bai yi, juya mata baya yayi, amma wajibi ne a kansa. Kai ka sauke wajibi, ka bar masa nashi, amma dole kowa din an aza masa ya sauke wannan, ya bauta ma Allah bisa wannan akidan. Menene? An yuwaliya ahlaha, an yuwaliya ahlaha, wajibi ne ya kaunaci ma'abutar wannan akida. Dole kana son wanda yake kan akida mai kyau. Idan mutum yana kan akidan musulunci, yana kan akidan ahlus sunna wal jama'a, to kai dole ka so shi. Gaba da ahlus sunna haramun ne, kuma akwai hadari malam, ba karama ba wallahi. Hadari ne babba ka yi gaba da ahlus sunna wanda ke kan tataccen akida, gaba da shi hadari ne. An yuwali ahlaha, kaso wanda suke kan akidan musulunci, wa yu'adi a'da'aha, ka kiyamaci makiyan addinin Allah. Wannan karatun wallahi akwai kima sosai, kuma na yi farin ciki da Malam Anas ya zaɓi wannan maudu'i a daidai wannan lokaci. Malam, matsala ce wanda ta ci ko'ina. Idan ba ka da alwala wal bara, ba za ka iya sayar da dawa mai kyau ba, wallahi ba za ka iya ba. Fayajibu aw fayuhibbu, na'am, fayuhibbu ahlat tauhid. Mutum ya so waɗanda suka riƙe tauhidi. Fayuhibbu ahlat tauhid wal ikhlas. Ka so duk wanda yake da tauhidi, ka so shi. Duk wanda yake da ikhlasi, ka so shi. Wa yuwalihim, ka kaunace shi. Shine yuwali, ka jibinci amarinsa kuma kana kaunansa. Wa yubghidu ahla shirk ko al-ishraq. Wa yubghidu ahlal ishraq, ka kiyamaci mushriki. In dai mushriki ne, wajibi ne kana kiyamarsa. A mai ba ma wajibi ka kiyamaci mushriki ba, ko don lafiyan kanka dole za ka kiyamaci mushriki. Wallahi, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Allah ya ce kar ku yarda ku karkata zuwa ga azzalumai, don su da ku duk wuta zai taba ku, in ji Qur'ani. To ashe dole ka guje su, dole ka guje su, ba ra'ayinka ba ne. Wa yubghidu ahla al-ishraq wa yu'adihim, kana gaba da su. Zai kawo dalili akan wannan magana a Qur'ani. Don ba dalili ai dole abin da muka fara da farko, tunda kace a Islam dole ka kawo dalili, yanzu zai shimfida, zai kawo dalili akai. Wa zalika min millati Ibrahim wallazina ma'a. Wannan magana na yi na cewa a so masu tauhidi, a so masu ikhlasi, a kiyamaci masu shirka, abinda na faɗan nan shine addinin Annabi Ibrahim, shine ma'anar milla, min millati Ibrahim, yana daga cikin addinin Annabi Ibrahim. Wallazina ma'a, yana daga cikin addinin wanda suka yi imani tare da Annabi Ibrahim, haka suke kai.
Qur'ani haka ya faɗa. Wato har daga Annabi Ibrahim ya gangaro zuwa ga fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallam, ba a kaunan mushriki, ba a kaunan kafiri. Kawai alakan ka da shi makotaka ne ya haɗa ku, to makocinka ne. Kasuwa ne ya haɗa ku, ciniki za ka yi, abu da ke dole. Amma maganan alwala, ƙauna, akwai magana, ku dan jira kaɗan. Ya ce Annabi Ibrahim da mutanensa, allazina umirna, allazina umirna, waɗannan da aka umarce mu, mu wannan ummatul muhammadiyya, umirna, mu an umarce mu, biliqtida'i bihim, mu yi koyi da su. Kun san dai likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane annabi da nashi shari'a ko. Matsalar nan matsalar aqida ce. Ma'aiki ya ce dukkan annabawa aqidansu ɗaya, bambanci shine shari'a furo. To aka ce an umurce mu, mu wannan al'ummar, mu bi Annabi Ibrahim akan wannan milla. Don fiyayyen halittu sassa shi ma aka ce da shi auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa. A guri ya kai bakwai zuwa takwas Qur'ani yana magana, yana ce da annabi ka bi millan Annabi Ibrahim, ka bi millan Annabi Ibrahim. Mu ma haka mu bi. To a ina Allah ya yi wannan maganar a Qur'ani? Yace haisu yaqulu subhanahu wa ta'ala kad kanat lakum, tabbas akwai gare ku, ku musulmai, tabbas akwai zuwa gare ku uswatun hasana, abun koyi mai kyau shine uswatun hasana. A mukabalan uswa hasana akwai uswa sayyi'a, koyi mai kyau. Wannan a Qur'ani duka mutum biyu kacal aka yi magana duk Qur'ani, sai Annabi Ibrahim, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba na uku a Qur'ani. Uswa hasana akan wannan milla, uswa hasana a umumin ma'aiki, wato ɗayan am ne, ɗayan kuma khas ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. To wannan uswa hasana amma, amma laqad kanat fihim, fihim ba fi rasulillahi, fihim, wato Annabi Ibrahim da mutanensa, fihim uswa hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wancan has ne akan wannan tauhidin, wannan na ma'aiki am ne akan duk abin da annabi yayi kai, sai dai in khususiya ne, sai dai in khususiya, sai dai in ba wajibi ba ne. Idan ma'aiki yayi kai, in ya ce kai kai, in ya tabbatar kai, in bai yi ba jefa shi a kwandon shara ka wuce. Uswatun hasana, kad kana lakum uswatun hasana, akwai abun koyi mai kyau game da waya Allah, sai yake fi Ibrahim, fi man, fi Ibrahim wallazina ma'a. Jama'a ku ji wani abu. Cikin halittan Allah subhanahu wa ta'ala babu zababbe na ƙarshe kan kaman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko? Taban idan ka cire ma'aiki a cikin halitta kakab, duka halitta babu kaman Annabi Ibrahim. Duka babu kaman Annabi Ibrahim. Shi yasa akwai wani matsayi ke bantacce a gurin Allah, ya ke ba wa kowa sai su biyu kawai, khulla. Inna Allah ta'ala ittakhazani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilan. Law kuntu muttakhizan min ummati khalilan lattakastu Aba Bakr Siddiq khalilan. Kaga matsayin khulla matsayi ce ke bantacce min Allah ila nabiyaini, zuwa ga nabi annabawa guda biyu fakat, da ma'aiki da Annabi Ibrahim. Kun san da matsayi ba na wasa ba? To game da Annabi Ibrahim akwai abun koyi. Wallazina ma'ahu, tare da musulman da suka yarda da Annabi Ibrahim, game da su akwai abun koyi.
Mun san Annabi Ibrahim na annabi ne, amma wallazina ma'ahu ba annabawa ba ne. Amma ya za mu kwaikwaye su? Su ma ɗin abin da suka yi tare da annabin ne, mu ma mu yi tare da annabin namu. Abin da suka yi wa annabi su, mu ma mu yi wa annabin namu. Shine ma'anan wallazina ma'ahu. Me suka faɗa? Me za mu kwaikwaya? Allah ya ce, iz qalu liqaumihim, ai sanda suke faɗa ma al'ummansu. Wa suke faɗawa? Iz qalu liman? Liqaumihim. Wato, shi alwala wal bara'u ba, idan baka riƙe mai kyau ba, ba za ka iya faɗin gaskiya a ko'ina ba. Wallahi ba za ka iya ba. Wani kana kunyan shi, wani wai makocinka ne, wani wai anguwanku ɗaya ne, wani wai oganka ne, wani wai kaninka ne, wani wai a gidanku yake, wani wane ne. Sai sanda za ka yi bayani sai kana daga kafa, kana jin kunyan shi, bai kamata ka yi mishi zafi ba, saboda ka bari a yi sassauci, saboda wannan akwai alaka tsakani na da shi, abokina ne, bari in daga kafa. Sanda ka fahimci haka, ba ka da alwala'u wal bara'u, ba ka ma fahimci mai Qur'ani ba wallahi. Ka je ka duba dukkan annabawa, daga gida aka fara. A gida aka fara musguna musu. Yanzu Allah ya ce da mu mu koyi Annabi Ibrahim, ba haka ne ba? To Annabi Ibrahim da ya kawo wannan, ya sha lafiya? Ha, to kuma Allah ya ce mu kwaikwaye shi kenan, mu ma ba mu sha lafiya ba fa. Kun gane wannan yaren? To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka ce, "Kad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana." Annabi da Allah ya ce mu bi annabi, mu kwaikwaye shi a komai, shi annabi ma ya sha. An cuce shi. An cuce shi, an buge shi, an kore shi, an musguna da shi. Ba abun da ba faɗa ba kansa ba, an zage shi, an ce kahin, an ce sahir, an ce majnun, komai an faɗa. Kai ma an ce ka yi haka yanda ya yi, to kai ma za yi maka abun da aka yi masa. Ba za ka taɓa, wallahi sai an maka. Duba da haka sai ka buƙaci sanin menene alwala wal bara'u tukunna ka iya da'awa. Ka cire kowa a lissafin ka, ka bar Allah da annabi kaɗai a gaban ka malam. Wa ya kawo ka duniya? Aikin wa kake yi? Ina ruwanka da wani? Yana ciyar da kai? Yana shayar da kai? Yana tufatar da kai? In ma yana yi, ya riƙe. Ya daina in shine yake ya daina. Annabi ya ce, allazi, ake tambayan shi, wane ne Allahnka? Huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu fa huwa yashfini. Wanda shi yake ciyar da ni, ya shayar da ni, cewa yayi da kai fa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Kuma yanzu wai wani ya sa ka raka faɗi gaskiya ba? Gashi a Qur'ani Allah ya ce ku faɗa, ba za ka faɗa ba. Allah ya ce ku yi, ba za ka yi ba. Kuma an yau ka cewa Allah, Allah wallahi wanda ya sa ban yi ba, wallahi ina kunya makocin na wannan sha sa ai Allah ban yi ba. Za ka gaya wa Allah haka? A tatsuniya kenan wallahi. Suka ce, iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. Inna hadda taukidi ba. Inna mun da kuke gani fa tabbas babu kokonto, babu shakka, kuma babu ja da baya. Shi ne amfanin inna. Tabbas a zuci muke magana, ba a baki kawai muke magana ba. Inna mu tabbas bura'a'u minkum. Mun barranta, shi ne albara, alwala wal bara ba. Bura'a'u minkum. Mun barranta da ku. Kaji wannan magana mala? Kuma Qur'ani ya ce da mu yi haka? Tunda kai tausayin kai ka mafi Allah. Ha, wani amma kai gani mana, wanda shi ya halicce su, ya ce ku yi haka, kai ka ce, "A'a, wallahi akwai alaka mai kyau. Wai akwai alaka mai kyau, saboda haka bai kamata ba a sake haka." Tunda Qur'ani ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Walau kunta fazzan galizal kalbi lam faddu min hawlik." Malam, Qur'ani kake magana fa, ba fa Bible ba ne. Kowa ya sani. Ko a ciki babu wal yajidu fikum gilza? Sai ka hada. A ina ake gilza, a ina ake adamul gilza? Ka aje komai a bagirensa, ajiye komai a mahallinsa, ba wai ka ɗauki gefe ɗaya ka bar gefe ɗaya ba. Wannan shine Qur'ani.
Kuma Allah ya ce ku bi wannan, bura'a'u minkum, ba ruwanmu da ku. Wa ma ta'buduna min dunillah, kuma abun da kuke bauta ba Allah ba, duk ba ruwanmu da wannan abun. Ku duba hikimar Qur'ani. Me yasa Allah ya gabatar da masu bautan kafin akan abun da ake bautan? Sai da aka barranta da masu bautan wani Allah, tukunna aka barranta da wani Allah. Kun ga lura ayan haka ne. Inna bura'a'u minkum awwalan, saniyan wa mimma ta'buduna min dunillah. Kaga ku da kuke bautan wani Allah, mun barranta da ku a ajin farko. Sannan wannan abu da kuke bauta nan shi ma mun barranta da shi a aji na biyu. To dama abu da suke bautan ba ma abu mai rai ba ne. Wani su duwatsu su, wani itace su, wanda kai daga ka siya a kasuwa ka sassaka. In ka ga dama ka yi mace, in ka ga dama ka yi namiji, in ka ga dama ka yi mai tumbi, in ka ga dama ka yi wanda ba tumbi, in ka ga dama ka yi na tsakiyan gari, in ka ga dama ka yi na gida, in ka ga dama ka yi na jaka, amma kuma wai shine Allah. Da ya kamata a kai ne Allah, tunda kai ne kake sassakawa. Subhanallah. Suka ce kafarna bikum, mun butulce muku, mun kafirce muku, mun shafe ku da abu da kuke bauta gaba da mun barta. Wato ku gane wani abu, idan mutum ya ke alwala walbarawa a duniya sai ya yi a lahira. Allah, in ba ka yi ba a duniya, a gaban Allah sai ka yi. Qala allazina haqqa alaihimul qawlu rabbana haula allazina aghwayna aghwaynahum kama gawayna tabarrana ilayka. A ina wannan magana? A lahira za ka yi alwala wal bara, ba ka yi ba duniya? Sai ka je ka sai a gaban Allah lokacin da babu komawa duniya, ka ce tabarrana ilai ma kanu iyana. Abba. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal bagda'u abadan hatta, ay ila, shine ma'ana hatta, ila hatta tu'minu billahi wahda. Mu da ku adawa yanzu za a fara. Wa bada ya bayyana, zahara ya fito fili, bana boye-boye da kiyayya da zan maka. Ba ma sai na yi kuskure ma ba. Tunda baka bukatan Allah a rayuwanka, baka son Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwanka, ba ma sai na maka boye-boye ba, a zahiri ma bana bukatan ka, bana bukatan ka. Wa bada bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku ya bayyana, al'adawatu, kiyayya, wal bagda'u, da ki ta musamman, ko kuma ka ce adawa da kiyayya ya bayyana tsakaninmu da ku kuma abadan. Kar ku ɗauka za a daina gobe jibi gata, a'a, abadan, mu da ku babu wannan din. Kawai makotaka, makocina ne, wane ne, John Intrama, za mu zauna da kai lafiya, zan baka hakkin makotaka, zan shiga ga lafiyanka. Yaya kwana biyu baka fita ba, lafiya kuwa? Zan gani in ƙarshe lafiya, zan shiga kai. Haka Annabi yana yi, ma'aiki yana yi, zai shiga ya ga makocinsa Bayahude. Yanzu ku duba da Allah, a garin Madina, kaddara kai yanzu kana Madina, kaddara yanzu zamanin ka ma'aiki yana nan, kuma kaddara kana da kuɗi, za ka yarda Bayahude ya yi makoci da Annabi? Ai mala, za ka yarda? Ba za ka yarda ba. Komin nawa ne sai an tara kuɗin sai a gidan Bayahude ya bar nan wajen. Ba zai makoci da Annabi ba. Ko? Amma ya yarda ya makoci da shi. Ba wanda ya tara shi don hakkinsa na gidansa ya zauna abunsa. Amma Annabi ya makoci da shi, zai shiga ya gaida shi, ba cutaswa ba, la darara wala dirara. Amma a babin aqida ko addini, kar ka taba Allah. Ba wanda baya daga kafa in an taba Allah kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ka zage shi yayi shiru, ka buge shi yayi shiru, har ana ci kuma wuyansa sai yayi shiru. Amma ba taba taba Allah ba yayi shiru. Kai ma ka zama haka. A zage ka, kai haƙuri. Wasbir sabran jamila, kai haƙuri. An zage ka, kai haƙuri. An buge ka, kai haƙuri. An cuce ka, kai haƙuri. Amma an cuci Allah, me naka cikin naka ne, kai aka cuta? To Allah ya ce ka tashi ka nuna kai ma fushinka. A banda wannan malam, banda wannan. Ni ka zage ni ba matsala, amma kar ka zaga mun Allah.
Kar ka zaga mun annabi, kar ka tuhumi littafi na, za mu zauna da kai lafiya, ba ruwana. Lakum dinukum waliya dini. Amma sanda ka taba nawa, zan nuna maka ni bana wasa da wannan gurin fa. Kwarai, ƙwarai. Duk wanda bai nuna fushinsa ba, bai da alwala wal bara a lokacin. A baka ga ba Allah ya ce ba inda Allah ya ba ku daman ku yi ramuwar gayya sai guri guda. Wa ta'anu fi dinikum. Bai ce ba wa sabbukum, da suka zage ku sai ku yi, a ya ce ta'anu fi dinikum. In an taba addini an ce kai shiru. Ta ni addini na ba ma son raina ba ne, ni tilasta mu aka yi ma in depending ga addini na. Hatta tu'minu billahi wahda. In kun ga babu adawa, babu kiyayya, to idan kuka yi imani da Allah, to yanzu ƙauna ne zalla, ba adawa. Amma ba ku imani da Allah da annabi ba, ba zaman lafiya. Kun gane? Wa huwa min dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan daga cikin addini ma'aiki sana, ba ma Annabi Ibrahim ba, addinin ma'aiki wannan akwai a ciki. Kala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun mumunai wanda kuka yarda da Allah da ma'aiki, la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Kar ku riki Yahudawa da Nasara, Kristoci, auliya, abokanan ƙauna. Kana kaunan ba Yahudi, kana kaunan Krista, kuma kana jibintan lamarinsa. Duk abun da ya shafi sirri akan musulmai kana bashi, duk abun da ya shafi sirri akan musulunci kana sanar da shi, kana bashi agaji. Haramun ne wannan, haramun, haramun, haramun. La tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Kaga wannan an hana maka karka kaunace su. Me yasa? Na farko, ba'duhum awliya'u ba'd. Su a tsakaninsu akwai ƙauna, akwai kuma taimako, akwai alwilaya, akwai alwalaya. Kun gane? Akwai alwilaya, akwai alwalaya. Alwilaya, jibintan lamari na mulki, mutum ya zama khalifa, ya zama shugaba, shine alwilaya. Amma alwalaya, jibintan lamari na ƙauna da soyayya. In kun gane wannan babban lokaci, sanda akwai 'yan Shi'a suna kawo, akwai ayan da za mu je mu shiga gaban nan kaɗan, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Suna amfani da wannan wilaya a walaya matsayin wilaya. A nan walaya ce, amma sai su fassara da wilaya. Kai in ka fahimci me bambancin wilaya da walaya, in an ka wannan shubuhan baka da matsala. Don ka riga ka san me wilaya, me walaya. Alwilaya shugabanci, alwalaya soyayya da ƙauna. Kun gane? To kar ku riki Yahudawa da Nasara abun soyayya da ƙauna da taimaka musu. Kar ku yi haka. Ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su masu kaunan sashi. Akan me? Ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su suna son sashi su din, amma wajen yakan ku kuwa, wajen kiyayya ga musulmi, bakin su ɗaya ne, dukkan su ba sa son ku. Allah ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A tsakanin su babu shiri, amma in wajen yakan ku ne, to ba'duhum awliya'u ba'd. To wannan ake ta kuma ku yi haka. Ba ku ji ba Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma? Wannan kariya ne? Tasuniya ne? Babu a Qur'ani? La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Wai ku dangantaka, wai alkawari. Allah ya ce Yahudu ba ruwansu, za su ci maka mutunci. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda yake kaunansu, yake taimaka musu akan abin da ya shafi musulunci, to fa innahu minhum, shi ma yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da azzalumai mushrikai. Wa hadhihi fi tahrimi muwalati ahli al-kitabi khususan. Wannan aya tana magana akan kaunan ahlul kitab ne a keɓance tukunna. In kun sun gane ayan, aya haka ta faɗa. Al-yahud wan nasara, ka san khususan ne. Wa qala fi tahrimi muwalati al-kuffari umuman, Inda kuma ya zo am kowa, shine Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya ku mu'minai, ana magana su waye? Mu'minai ko? In ka kace ni ya ni banda, to ana ba magana kai ba fa. Dama ba magana kai ba, ana magana mu'minai ne. Eh mana, a cewa ya allazina amanu, ana magana mu'minai ne, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya gabatar da kiyayyan nashi akan naku, sai da ya ce aduwwi wa aduwwakum. Duk wanda makiyin Allah ne, ko ka so ko ka ki, makiyin ka ne. Da Allah tambaye ku, wanda zai zalunci Allah zai ki zaluntanka? Eh? Inna shirka la zulmun azimun. Menene az-zulmu? Aje abu a magirinsa ba shine az-zulmu ba? Wad'u shay'i fi ghairi mahallihi shine az-zulmu ba? To wanda zai yi wa Allah, kai zai ƙyale ka? Wanda bai ba ma Allah hakkinsa ba, zai baka naka? To yaushe kake lissafi wai za ku zama lafiya da shi ne? Da Allah, gatan da Allah ya yi musu, kai kai musu? La tattakhizu aduwwi wa aduwwakum. Kalmar aduwwi wa aduwwakum ya shafi Yahud, ya shafi Nasara, ya shafi wani ma addini, kai ya shafi har musuluncin ma. In mutum bid'arsa ya kai kafirci, ya shiga wannan cikin. Wallahi ya shiga wannan cikin. Wanda zai wa annabi juyin mulki, kana kaunansa? Yanzu ba na muna Ghana ba? Sarki nawa a Ghana? Shugaba nawa a Ghana? In an ce biyu ne fa, me zai faru? Za a zama lafiya? Ban ji ba. To idan shugaba ma na kasan, a kasan in kace biyu ba za a zama lafiya ba. Tukunna shugaba mai gaba ɗaya, kuma ka ce guda biyu ne, kuma ya zama lafiya, kuma ku ce, a tun da kai la ilaha illallah musulmi ne. Ai ba ka gama gane me kalmar shahada ba dan. Wallahi, wala, haba mala, haba. Ka zo ka mayar min mutum irina. Gashi mun yi zamani ɗaya, karni mu ɗaya, ina ganin shi yana gani na. Gashi nan a gaba na, ka ce da shi mun Allah ce da kai na'am. Sirri ne ba ku gane ba. Sirro.
Allahu Akbar.
Malam sirro. Muna maganan Allah, kana maganan wani mutum? Muna maganan fiyayyen halittu, kana maganan wani mutum mai bangida a gidansa? Ko ba bangida a gidansa? Me yake a bangida? Abinci yake sawa a bangida? Kai hankali mana malam. Allah daban, ba ma kaman annabi balle Allah. Ko irin annabi in kace da mu wallahi wane kaman annabi, sai mun fada da kai Allah. Wallahi zan fada da kai sai inda ƙarfin mu ya kare. In kace da mu wannan kaman annabi yake, sai inda ƙarfin mu ya kare. Balle kaman Allah gaba ɗaya. Mu ce da kai, ai karama ce. Akwai magana mu je da zuwa, ai wannan karon farko ne. Bal idrabiya ko? Bal idrabiya ce. Idrabiya shine akwai idrabul intiqal, akwai idrabul ibtal. In kana magana ka ce bal ma kaza, to ɗaya cikin biyu ne. Bari ma ba ma haka ba, kaza. To ko kuma ya zama karin haske ne wanda babu a can, ko ya zama ka rusa wancan ne zaka kawo sabo. In idrabul ibtal ne, na manta ne, ba haka ba, haka ne, shine ma'ana bal ibtaliya kenan. Amma an kace ba ma biyu ba ma kai uku ma, wannan intikal ne. Bal idrabul intikal. To shi ke so ya nan gurin. Ya intikal ne, yanzu ba ma maganan amman ba ma, bari ma Allah cewa ya laqad harrama Allahu kai. Bal laqad harrama Allahu 'alal mu'minina muwalatal kuffar. Allah ya haramta wa musulmai mu'minai su kaunaci kafirai, walau kanu min aqrabin nasi ilaihi nasaban, ko danginsa ne, in dai baya kaunan Allah, baya kaunan annabin Allah, Allah ya ce to kai cire hannuka lamarinsa. Ina ayar? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tattakhizu aba'akum wa ikhwanakum awliya. Kar ku riki ubanninku da ƴan uwanku abun jibintan lamari. Kar ku riƙe su abun ƙauna, kar kuna kaunansu. In istahabbul kufra, shartiya ko? In istahabbul kufra, in sharadin idan har sun fi kaunan kafirci.
In istahabbu, bai ce ba in ahabbu. Wannan sinun da ta akwai ziyaratul ma'ana. Ziyaratul hurufi tadullu ala ziyadatil ma'ana. In istahabbul kufra, idan har suna ƙauna, ba wai suna so ba, idan sun kaunaci kafirci ido a rufe, alal iman, akan imani, to ba ruwanku da su, ko danginku ne, ba ruwanku da su. Wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda yake kaunan wanda ya makance wajen kin Allah, yana kaunan kafirci so dubu, baya son musulunci kwata-kwata, idan kana son shi, Allah ya ce irin masu wannan halin fa ulaika humuz zalimun, su ne ma'azzalimai akin farko. Allah, almajiri kai fotonsa ne, duk almajiri malami sa fotonsa ne. Sanda wani abun da ko kai kana so, zaka hana wa kanka don wannan kar ya ɗauka karatu ne wannan din. Zaka hana wa kanka ba don kai ba, don shi din kar ya fahimci a karatu ne wannan din, sai ka hana wa kanka. So nawa magabata suna so su yi wani abu, in akwai mutane wajen za su ki, duk da suna so. To gaskiya zahiri, ka yi magana, ka faɗa, ka ajiye, ka wuce, ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Ka yi aikin Allah ka wuce. Amma ka zo kana kuskure ma, kana gyarawa, har da kai a cikin ma ake wani sai cewa ya nuna musu dan uwantaka. Kawo aya mana da aka faɗa haka, sai mu bi mu mu tafi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, la tajidu qauman, ba za ka samu ba daga kowane mutane irin mutanen da yu'minuna billahi, sun yarda da Allah, wal yawmil akhir, sun yarda da tashin kiyama. Irin mutanen nan ba za ka samu ba a cikinsu, yuwadduna man haddallaha wa rasula. Yuwadduna, suna ƙauna, alwud ƙauna ne. Yuwadduna, suna so, suna ƙauna, man, irin mutumin da haddallaha, baya son Allah, wa rasulahu, baya son annabi. Kai kana son shi, ka ci asara wallahi, ka ci asara malam. Allah ya ce ba za ka samu haka ba. Irin mutane mummunan fa, Allah ya ce walau kanu aba'ahum, malam, ko mahaifansu ne, inda yana gaba da Allah. Ka je ka duba tarihin sabon annabi, nawa daga cikinsu suke kauracewa iyayensu? Akwai wani wanda ma mahaifiyar shi ta ce, da ya musulunta, ta ce, a'a wallahi ka dawo addinin iyaye da kakanni, in ba haka ba ba zan ci abinci ba, ba zan sha ruwa ba har na mutu. Maman ta ce in yaron bai dawo addinin kafirci ba, ya bar musulunci kenan, in ba kawai ita ba za ta ci abinci ba, ba ta sha ruwa ba har ta mutu. Ya saurara, ta ga da gaske take ba, ba ta cin ruwa, ba ta ci abinci, ba ta shan ruwa, ba cin abinci. Ta yi kwana ɗaya ba ruwa ba abinci, ta yi kwana biyu ba ruwa ba abinci. Da gaske take yi ta ba, sai fa yaron nan fa ya bar musulunci ya dawo. Ya zo ya ce, mahaifiya, duk abin da Allah ya ajiye mu a hakkinki zan saukar da shi, duk abin kyauta ihsani zan miki, iya gwargwado zan miki, amma maganan in dawo kafirci in bar musulunci, wannan ki leshe lissafinki, ki ci abincinki, ki sha ruwanki. Ta ce a takab. Shi kuma ya ce, wallahi in kin ga dama ki ci, in kin ga dama kar ki ci, amma dawowa kafirci banda ne. Wannan su ne mazajen ƙwarai, in ji annabi ne fa yake ba da labari malam. Hadisi ne yake wannan maganan fa. To su ba sa ganin wani wai tunda baya son annabi a ce wannan dangina ne, bari mu zauna da shi kawai, ko da baya son annabi, ko da baya son Allah, bari mu yi zaman lafiya. Qur'ani ya ce, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yaf'alun. Me annabi ya fasara wannan aya? Ya ce, yalka rajulu akhahu, mutum zai gamu da dan uwansa akan hanya, shi yana kan sunna, wancan yana kan bid'a ko yana kan kafirci. Ya ce, ya wane, bar abin da kake ɗin nan, ka zo ka bi Allah, ka bi annabi, abin da kake fa ba kyau. Yau ya fada haka, ba zai bari ba. Gobe ya fada, ba zai bari ba. Jibi ya fada, ba zai bari ba. Sai hakan bai hana Su ci abinci a guri guda, su zauna a guri guda, su sha a guri guda. Haka Annabi ya ce, an yakulu ta'aman ma'an, an yu'akiluha, ya ci abinci da shi, ya sha da shi, su zauna shi, kuma alhali shi wannan sunni ne, wannan bid'i ne ajin farko, ko kuma wannan musulmi ne, wannan kafiri ajin farko, wai kuma su zauna guri ɗaya, su ci abinci a guri ɗaya, su sha ruwa a guri ɗaya, su yi hira a guri ɗaya. Annabi ce, daraballahu quluba ba'dihim bi ba'din. Kaji wannan annabi ne ke magana fa, nabiyur rahma. Ke daraballahu quluba ba'dihim bi ba'din. Allah ya hada zuciyan wanda yake hanawa ya daina, da wanda ake hana shi ya ke ya daina, tunda suna cin abinci guri guda, ba alwala wal bara'u. Daraballahu quluba ba'dihim, duk Allah ya hada ya sine musu gaba ɗaya. Walau kanu abahum, ko iyayensu ne, aw abanahum, ko ƴaƴansu, ko ƴaƴansu, in baya son Allah. Sayyidina Abubakar suna yaki, yaronsa kafiri ne, shi musulmi ne, kuma suna yaki guda ɗaya, Abubakar Siddiq. Yaron ya zaga ya zo ta bayan Sayyidina Abubakar da takobi a hannunsa. Idan zai daga ya daki babansa, sai ya ce ai babansa ne. Sai ya daina, ya wuce kan wani musulmi, ya kashe wani. Daga baya yaron ya musulunta, sai yake bai Abubakar labari a yaƙin abin da ya faru. Ya ce, so uku nake hawa kanka a yaki ta bayanka, amma sai in fasa kai, sai in wuce in kashe wani. Abubakar ya ce, da ni ne na tunkare ka da na kashe ka yanzu. Ka je ka duba kowane tafsiri a ƙarƙashin wannan aya, akwai wannan magana ko babu? Aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratan, ko danginsu, in ba su son Allah da Annabi ba ruwansu da su. Wa kad jahila kasiru minan nasi hadha al-asl al-azim. Da yawa daga mutane sun jahilci wannan asul. Ka ji maganan Fauzan? Wa kad jahila kasirun minan nas. Da yawa daga mutane sun zama jahilai akan me? Hazal asl al-azim. Wannan babban ginshikin sun mance ta, sun jahilce ta. Hatta laqad sami'tu ba'd al-muntasibina ila al-ilmi. Ba fa malami ba ne, al-muntasib ne ila al-ilmi. Hunaka farqun bayna al-alim wal muntasib ila al-ilmi. Ko hunaka farqun bayna sunni haqiqi walladhi yantasibu nafsahu ila sunna. Wanda tabbas sunna ce kawai take tafiya da kafanta. Akwai ai haka, ba haka Annabi ya ce ba? Khiyaru ibadillah allazina iza ru'u zukira Allah. Annabi ya ce zababbun bayin Allah su ne wanda da ka gansu ka ga sunna kawai. Ba ma sai an gaya maka ba, ka gan shi ka ga addini kawai. Ga gemu a cike malam, ga an daga tufafi, in ya buɗe baki sai dai Allah ya ce Annabi ya ce, ba wani shehu a ciki, ba wani wali, ba wani gardi a ciki. Shi kawai in kun haɗu a gurin karatu ne, in kun haɗu a masallaci ne, in ya wuce ka gan shi to za a yi kiran sallah ne, in kaga ya wuce to za a yi sallah ne. Iza ru'u zukira Allah. Wannan su ne khiyar ibadillah, zababu daga bayin Allah. To wanda suke nasabta kansu da malanta wa da'awa da kuma kira zuwa ga Allah. Naji fi iza'ati Arabiya, a gidan radio Al-Arabiya yanzu haka akwai, a gidan radio nake jinsa, ya kulu anin nasara, yana magana akan nasara kristoci, wai yana cewa innahum ikhwanuna, so ƴan uwanmu ne. Hala akwai aya akan kafiri ƴan uwanmu ne? Hala akwai a Qur'ani? Akwai a hadisi? Amma akwai aya musulmai ƴan uwa ne? Ko akwai aya a Qur'ani? Duka akwai. Innamal mu'minuna aya ne kenan. Al muslimu akhul muslim, kaga hadisi. To ina wannan kuma su ma din ƴan uwa din, ina aya, ina hadisi? Mala ya ce wa ya laha min kalimatin khatira. Yace wannan magana ta yi muni da yawa. Wa kama anna Allah subhanahu harrama muwalatal kuffari, kamar yadda Allah ya haramta kaunan kafurai, a ada'il aqidatil islamiyya, makiya ga aqidar musulunci, faqad awjaba subhanahu, tabbas Allah ya wajibta muwalatal mu'minina wa mahabbatahum, Kaunar mu'minai da son su Allah ya wajibta wa al'umma. Allah ya ce, "Innama waliyukumullahu wa rasuluhu." Tabbas masoyanku, waɗanda za ku kaunace su, ku jibinci al'amuransu, Allah ne da manzo da allazina amanu. To abun tambaya yanzu, na ce, ku ji da na fassara, wanda innama min adatul hasr kenan ba, daga nan ya takaita ba, ba wani daga nan in ba Allah ba, in ba manzo ba, in ba mu'mini ba, babu kenan ko? Shine ma'ana amfani innama ko? Zaka jibinci Allah ta yaya? Me ma'ana alwalaya? Muka ce alwalaya me? Kauna da mene? A'a, in ka ce kauna ma soyayya ma ta shiga ciki ai. Kauna, yawwa, kauna da jibintan lamari. Me jibintan lamari? Me jibintan lamari? Eh? Kulawa. Ka sa hannunka a lamarinsa. Inda ya nemi agaji, ku agaza masa. Inda ya nemi taimako, ku taimaka. Shine ma'ana jibintan lamari. Ku tafiyar da abun, ku haɗu ku tafiyar da abun gaba. Shine jibintan lamari. To kauna da jibintan lamari. To ta yaya za ka yi wa Allah? Kaga kai in so ka mai sauki ne, wannan zahiri ne. In taimaka maka mai sauki, to ta yaya zan taimaka ma Allah? Kamar ayan in tansurullaha, to ta yaya? Ta yaya? Ban gane ba fa. Kauna din na sani, zan kaunaci Allah sama da komai na sani. Amma ta yaya Allah tukunna ni zan jibinci lamarin Allah, in taimaka ma Allah, taimaka ma da'awan Allah, taimaka wa addinin Allah, taimaka wa littafin Allah, taimaka wa annabin Allah? Shine jibintanka ga Allah. Kun gane? Sannan taimaka wa ma'aiki kuma taimaka mai addinin da ya kawo ka karba, ka taimaka masa, kuma ka kaunaci shi sama da komai a duniyan nan, komai kawai. Ka rinsa idonka, ba kara komai a gabanka sai annabi kawai. Kaunanka gaba da akwai wani a zuciya, akwai guri na mutum ɗaya ne a zuciya, kowane bil'adama. Kauna ce ta musamman mutum ɗaya kawai ake wa. Babu na biyu. Ba yadda za ka ce ka hada hulla, ka wannan ma khalil naka, wannan ma khalil naka, a mutum ba zai yi ba. Sai dai Allah. Allah kaga ya riki Annabi Ibrahim khalil, ma'aiki ma khalil. Amma to me yasa annabi da ya dauki Allah khalil bai ake dauka Abubakar? Me yasa? Wajen baya dauka mutum biyu, baya dauka abu biyu, abu ɗaya kawai in ka sa wajen ya cika. To in ka sa annabi a gurin, rufe kofa. Wannan kauna ta musamman na ma'aiki ne, to rufe kofan, jefar da makullin, wuce gurin. To shine ma'anan kauna Allah da manzo, wallazina amanu da mu'minai, allazina yuqimuna sala, wayanda suke kulawa da sallah a lokaci da wajibanta da sharuddanta, wa yutuna zakka, suke bada zakka a lokacinta da nisabi, wa hum raki'un, alhalin kuma su din, ko mu ce sannan kuma su din ya fi din, sannan su suna ruku'i. Kun san yadda na fassara? In na ce alhali suna ruku'i, ya zama jumla haliya ne. Idan muka fasa jumla haliya, wanda suke neman, yan bidan suke nema sun samu. Sai su ce ai suna sallah, suna kula da sallah, suna zakka, kuma suna a ruku'i suke bada zakka. Yutuna zakata wa hum raki'un. Suna masu ruku'i sai su bada zakka. Wai shine sai da Ali haka yayi. Yayi ruku'i, sai wani ya zo yayi roko, sai a cikin ruku'in ya cire zoben hannunsa, sai ya bada sadaka ga miskini. Shine ma'anan yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Muka ce kaji jahili, baya ma gane Qur'ani gaba daya, Larabci ma bai iya ganewa ba. Kaga ana akwai amfanin wilaya da walaya na farko tukuna. Na biyu kuma, sanda ake bada zobe a sallah, Qur'ani yana yaba wani akan abun da ke an shar'anta maka wajibi ko mustahabi. Shi ake yabo akai. Shi wannan wanne yake to? Sannan kuma kenan idan ba mutum ya bada zakka a cikin ruku'i ba, baya daga cikin wannan aya. Ba, kun gane haka ne? Ba zai shiga wannan aya ba sai in ya bada zakka yana masu ruku'i. Kofofin ma da yawa ne, mun za mu bayani ba za mu ya gama littafin a kwana 3 ba. Kawai in an fahimci sakon ya wadatar. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda yake kaunan Allah da manzonsa, yake jibinta lamarin Allah da manzonsa, Wallazina amanu, da kuma mu'minai, fa inna hizballahi humul galibuna. Tabbas tawagar Allah su ne da nasara a koyaushe. Tawagan Allah a koyaushe ne masu nasara. Don wal aqibatu liman? Wal aqibatu lil muttaqina. In kana ga cikin tawagan Allah, Allah ya yi alkawari, haqqan alaina nasrul mu'minin. La aghlibanna ana wa rusuli. Wa qala ta'ala, ila hana alwaqt intabi'uni. Wa qala ta'ala, Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Ban ji ba, Muhammadun Rasulullah. Wannan shine na ji yanzu. Wannan shine Ahlus Sunna da na sani. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Insha Allah, wannan littafin bai wuce kwana 3. Kun gane? Kar ku ɗauka kamar ba zai kare ba, zai kare. Na san yadda nake lissafi, zai kare. Ko yanzu na yi fatiha, in Allah ya zai kare, ba damuwa. Amma akwai babban sako a wannan gurin. Muhammadun Rasulullah. In ka ce, in ka faɗi wannan kalmar, akwai abu uku wanda duk 'yan bida ba sa yi. Duk ɗan bida ba ya yi. Babban makami ne, malam. Duk ɗan bida kalmansa na ikhlasi bai cika ba, ƙarya yake. Allah, muna wazifa akwai hailala, kai baka masa mai hailala ba, kana magana kana hailala. Menene ma'ana wannan kalmar? Gaya min, ba fassara nake buƙata, ba na buƙatar fassara, ma'ana nake so. Me ma'anansa? Don fassara daban, ma'ana daban. Fassara kam shine Muhammad manzon Allah, ba shine fassara ba? Me ma'ana? Menene ma'ana wannan kalmar? Dan aiken Allah. Me aka aiko? Wa ya aiko? Wa aka aiko? Nawa ne? Mai aike da wanda aka aika da abun da aka aika. Tukunna kalmar taka ta zauna. In kai kalmar shahada daidai ne. To wa ya aiko? Waye mai aiken? Ban ji ba. Clear. Yayi. Wa aka aiko? Nan yana rawa fa tsakaninmu da su. Yana rawa. Ba dai yana Ghana ba? Ina na Ghana. In Allah ya raka kafin na bar Ghana zan yi ajiya. Wannan marin wa aka aiko akwai rawa. A wajensu wanda aka aiko sun fi 1000. A ai ni ba na magana an ce. Ba ku san ni ba? Ina magana a littafi wallahi. Na haramta wa kaina na yi magana na ji an faɗa. Na haramta wa kaina. Zan yi magana abu da idan Allah ya taimake masa gashi nan. Manzo a wajensu ya fi 1000. Ku jira za ku ji labari. Ku dinga halarta kawai, akwai wani abu insha Allah. Irin abun da ba za ka samu kokonto ba, ko da wa za ka ja, nuna masa gashi nan, karanta mun na ji, an wuce gurin. To bar ma ba wannan ba ne, me aka aiko? Nan ne matsalar. Me aka aiko? Me ne aka aiko? Wani ya ce ana me aka aiko? Mana za a aika masa bi kan bar kai magana ba. Me aka aiko? Ana akwai ɗan tawaya. Ba Qur'ani aka kaɗai aka aiko ba. Ala wa inni utitul Qur'an wa mislahu ma'a. Ya ku jama'a ku ji, ni fa ba Qur'ani kaɗai aka bani ba. Haka Annabi ya ce, ni ba Qur'ani kaɗai aka bani ba. An zo an bani Qur'ani da kuma wani abu kwatankwacin Qur'ani. Shine hadisun nabawiyya. Ko? To daga saƙon da Annabi ya zo da shi kafin kalmar naka ya zauna, akwai sallah a ciki? Shi Annabi ya kawo sallah? Ban ji ba. Daga saƙon da Annabi ya kawo daga sama akwai sallah a ciki? To idan sallan naka da na Annabi daban fa, kalmar naka ya zauna? Well done. Kun gane yaren ka na. Annabi yana sallah yana kama hannu. Kai kace bai yi maka ba. Kalmar ka Muhammadun Rasulullah daidai ne? Well done. Haka nake so in ji. Ka tauye, ka rage. Don sallanka da nashi daban ne, cewa ya sallu kama ra'aitumuni Kai baka gan shi ba, akwai wanda suka gansa. Ka bi ka karanta yaya yake yin sallah. Na ɗaya kenan. Na biyu, yaya annabi ke karanta Qur'ani? Akwai saƙon nan daga sama an kawo? Tabbas an kawo. Shi akwai wato yadda ake karatun Qur'ani. To kai naka irin nashi ne ko kana karatu kamar man ba gane ba Qur'ani kake karantawa ne ko kana yare ne ko yare ba ganewa? Da wanda yake karantawa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim yake karatu ɗaya cilan, kai kana cakudawa dan Allah saƙon nan na sama wanda aka kawo yanda ake karatu Qur'ani kai cewa yayi fa man lam yataganna bil Qur'ani falaysa minna. Daga saƙon aka kawo daga sama akwai yadda ake azumi, akwai yadda ake hajji, akwai yadda ake karatun Qur'ani, akwai yadda ake biyayya ga iyaye, akwai yadda ake duk akwai saƙon nan ko? To kai ka zo ka tauye gaba ɗaya, komai ka tauye. Sallan ka kala daban, zikirin ka ma kala daban yanzu, zikiri ma daban, salatin ka daban, hailala ma koman ka kai kala daban-daban ne. Kusan hailala ma daban-daban ne. Allah a Jawahirul Ma'ani aya akwai a juz'i na farko babi na 3, Shehu Tijjani ya ce wazifa da wirdi duk wanda suka ɗauka daga magabata malaman sufaye, duk irin wirdi, duk irin wazifa da suke yi daga Allah suka samu. Kaji? Daga Allah suka samu. Amma idan za ka yi combating daga wata tarika zuwa Tijjaniya, to wannan wirdin ya expire. Ha, shehu kace daga Allah fa? Eh, amma ya expire? Okay, ashe hailala ma yana expire, ashe salatin ma tana expire, ashe wirdi gaba ɗaya umuman. Haba shehu, haba shehu, haba shehu, haba shehu, haba shehu. Abunda zai zo daga Allah kuma ce yau ba ta ake sai dai littattafan kutubu samawiya. Su ma don Kur'ani ta shafe su ne, ta hadiye su, suna nan a ciki gaba ɗaya ne. Shi yasa aka ce su yanzu Kur'ani ya game su, ya wakilce su. Amma ka ce daga Allah aka koya amma yanzu ba ta amfani, baya amfani. Idan ma ka yarda ka ɗauka, to kai an kore ka a tare ka. Kaga kalmar nan da suke magana yadda yayi akwai rawa, yana rawa. Kaga kai sallan ka irin na annabi ne ko siffan kama kana dan kama da annabi a gemu gemu haka haka, kana dan kama kama da annabi haka. Amma sufa suna kama da mata mata ne haka. Allah suna kama da mata mata haka. Alquran ba ni na faɗa ba, wala Barbahari haka ya faɗa wallahi. Barbahari yake duk wanda yake can tufafinsa a kasa baya barin gemu yana kama da mata ne. To kai ga namiji sai rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, da kuma zaka da irin wannan can. In annabi ya ce bar na kowa, in annabi ya koyar kai irin shi, don shi aka tura zuwa gare ka, aka ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, abinda aka saukar kai musu bayani, shi ne zai muku bayani ga yanda za ku yi sallah, ga yanda za ku yi azumi, ga yanda za ku yi kaza, shi zai gaya muku sai ku yi. Amma kai ka bar na annabi ka je kana yana wani abu kuma ka ce wai za ka shiga aljanna. A Jawahir Ma'ani juz'i na farko babi na 5, Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya bar na annabi ko ruwa ba zai sha ba balle ya wuce aljanna. Yawwa, nan yayi. Duk wanda ya bar na annabi ko ya canza, Shehu Tijjani ya ce ko ruwan alkausara ba zai sha ba balle ya wuce aljanna. Kar ka shiga babin baddalu wa gayyaru. Yanzu mutum zai ce maka Fatiha da Salatul Fati, har ya gama rayuwar shi bakin shi bai iya ba Fatiha da Ibrahimiyya, bai masani ba. Yanzu canzawa aka yi ko kuma hadawa aka yi?
Yanzu Ibrahimiyya da Salatul Fati an canza, exchanging aka yi, ko kuma an hana duka biyu ne? Canji aka yi, aka bar wancan, aka ɗauka wannan. To shine ma'anan baddalu wa gayyaru. Akwai karatun gaba ne. Wallazina ma'ahu, da mu'mina suke tare da ma'aiki, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ba sa wasa da kafirci da kafirai, ba sa son kafirci da kafirai, amma tsakaninsu ruhama, akwai mubalaga, suna tausayi sosai, shine ma'anar ruhama bainahum. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwa ne a ko ina. Allah ya ce fal mu'minuna, akai malam ya ce fal mu'minuna ikhwatun fid dini wal aqida, musulmai yan uwa ne a addini da kuma aqida. Wa in taba'adat ansabuhum, ko da nasabin yayi nisa, wancan nasabinsa ya hau da yawa, Quraysh ne, wancan kuma ajami, ko haka ne, in dai mu'minai ne yan uwa ne. Wa autanuhum, kuma ko da garinsu yayi nisa, wannan yana Nigeria, wannan yana Ghana, ina ahlus sunna ne, to yan uwa ne. Ko wa azmanuhum, zamanin daban, wannan yayi yanzu wannan babba ne, shekaran shi ya kai 50, 60, 70, wannan kuma shekaran shi 20, 30, in dai mu'mine ne yan uwa ne. Qala ta'ala wallazina ja'u min ba'dihim, wallazina ja'u min ba'dihim, wadannan da suka zo bayan su, yaquluna, suna mai cewa rabbana ighfir lana, Allah ka yafe mana zunubanmu, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, su maka yafe musu. Wala taj'al fi qulubina gillan, kar ka sa kiyayya da kunci a zuciyarmu ya Allah, lillazina amanu, inda mumini ne ka sa ba ma son shi, Allah kar ya zama haka. Mumini a gare mu yake ko a ina yake, idan mumini ne kar ka sa muna kishi. Rabbana, ya mahalicin mu, innaka ra'ufun rahimun, kai mai tausayi ne, mai jin kai ne. Fal mu'minuna min awwalil khaliqati ila akhiriha, mu'minai da farkon halitta zuwa ga har ƙarshen halitta, mahama taba'adat autanuhum, duk yadda garin su yayi nisa, ƙasashen su suka yi nisa, wamtaddat azmanuhum, duk yadda zamanin su yayi nisa, ikhwatun, ƴan uwa ne, mutahabbun, suna kaunan juna, a ko kuma ina mutahabbun, suna kaunan juna, yaktadi akhiruhum bi awwalihim, na ƙarshen shi zai kwaikwaye salaf. Daga tafiya ba salaf ba zai yi ba. Yaktadi akhiruhum bi awwalihim, na bayan su za su kwaikwaye na farko. Wa yaɗu ba'dhum li ba'din, wani sashe yawa addu'a wani sashe. Wa yastaghfiru ba'dhum li ba'din, wani sashe ya nema gafara ga wani sashe. Tukunna dan uwantakan zai zauna. In ka fara addu'a, kaga yanzu ko sallah ai sai da ni sai da kai a ciki, sai ka sa lamirin ya zama jam'i ko ihdina siratal mustaqim. Bare yi ka kalle mai da lamirin mufrad, baka da sallah. Dole sai ka sa kowa mumini gaba ɗaya cikin sallanka kafin Allah ya karɓe sallanka. To ina ga nan shine daidai gaban sayawa, don akwai alwala wal bara'u mazahira tadullu alaihima, don wannan shi ma wani sashi ne na magana. Za mu saya nan insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kare da lafiya, sai mu ga ya sauwaka gobe kuma daidai da ƙarfe 10 ko insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.